الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu albarka masu kallon wannan gidan TV mai albarka na Africa TV 3, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan fili namu na tafsirin Alkur'ani mai girma. A taƙaice tafsirin ya ƙunshi wasu surori da ke can ƙarshe-ƙarshen Alkur'ani waɗanda suka kama daga Suratul Mujadala har zuwa abin da ya sawwaka. Kamar yadda dai muka saba, mukan fara sauraron tilawa daga makarancinmu, don haka a yanzu ma ɗin za mu saurari wannan tilawa mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am, wannan sura da take gabanmu ita ce Suratu Taghabun, kuma sura ce da ta sauka a Madina. Kuma muhimmin saƙo ko daga cikin mafi muhimmancin saƙo da wannan sura take ɗauke da shi shine tana bayyanar da irin hasara da kafurai za su yi a ranar gobe ƙiyama. To wannan bayani na hasara da kafurai za su yi, manufar shi shine a tsoratar da bayan Allah ya kasance sun kuɓuta daga hanya irin ta kafirci ko daga koyi daga wato ayyuka irin na kafirai ɗin. Da farko Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa yana tsarkake Allah, yana ɗaukaka shi, kuma yana barrantar da shi daga dukkan wasu siffofi na tawaya da siffofi na gajiyawa.
Allah maɗaukakin sarkin nan lahul mulk, dukkan mulki, cikakken mulki ga baki ɗayan shi na Allah ne shi kaɗai, babu wani da ke tarayya da shi ko yake da wani kaso na wannan mulki a cikin bayin shi. Walahul hamd, hakanan dukkan godiya da yabo na Allah Maɗaukakin sarki ne. Wa huwa ala kulli shay'in shahid, Allah Maɗaukakin sarki shine mai iko akan dukkan komai. Wannan aya tana nuna mana irin cika da buwaya da kuma ƙarfin iko na Allah Maɗaukakin sarki, wanda yake babu wanda yake iya ƙalubalantar Allah ko ya zama kaman Allah. Har ila yau daga cikin sifofi na Allah Maɗaukakin sarki da kuma wato ayyuka da suka keɓanta gare shi, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah nan dai shine wanda ya halicce ku, daga cikinku akwai waɗanda yake kafirai ne, sannan kuma akwai waɗanda yake muminai. Wannan yana daga cikin iko na Allah Maɗaukakin sarki. Allah sai ya halitta, sannan kuma a cikin waɗannan halitta ko a cikin halittu da ya yi sai ya sanya mutane kashi biyu. A cikinsu akwai waɗanda yake kafirai ne su. Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzanni, ya saukar da littafai, wasu suka bi haske, saboda haka suka zama wato muminai kenan, wasu kuma suka zama akasin haka, suka zama kafirai. Duk wannan yana ƙara nuna mana wato ƙudura ta Allah Maɗaukakin sarki na cewa shi mai aikata yadda ya so ne. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah Maɗaukakin sarki wato mai gani ne kuma masani ne wanda yake kewaye da dukkan wato abubuwa da kuke aikatawa. Khalaqa samawati wal arda bil haqqi, Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya halicci sammai da ƙasa da gaskiya. Wannan halitta da yayi bisa hikima ne, ba wai yayi halitta bane haka kurin ba tare da wata manufa ba. Kamar yadda yake cewa ba mu halicci sama da ƙasa don wasa ba, wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Allah bai halicci waɗannan halittu don wasa ba, ya halicce su ne saboda hikima. Daga ciki ababen da ya kamata mu lura shine mu duba mu ga girman waɗannan halittu, amma kuma duk abin da ke cikinsu ko wanda yake bayansu za mu ga cewa yana tafa ne bisa umarnin Allah, kuma babu yadda za a yi ya kaucewa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara a ciki. Wannan yana ƙara nuna mana girma na Allah Maɗaukakin sarki da izza shi da ƙudurar shi da kuma buwayar shi. Sannan kuma daga cikin ayyukan nashi dai shi kaɗai ɗin, wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya halicce mu ya sanya mu a cikin sura mai kyau, a cikin mafi kyawun sura, kamar yadda yake cewa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam ya sanya shi a cikin mafi kyawun sura. Dukkan wasu halittu da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, babu mai kyawun sifa da mai kyawun kamanni kamar mutum. Allah Maɗaukakin sarki ya karrama ɗan adam, ya fifita shi akan wato da yawa daga cikin ababen da ya halitta. Saboda haka ɗan adam wato ya zama wajibi ko abu ne da ake buƙata daga gare shi ya dinga duba yanayin majikin shi da gaɓoɓin shi, ya ga yadda halittar shi ta zama mai kyau mai tsari. Babu inda za ka ga an samu wata matsala, tun daga wato abin da kake gani na daga jikinka daga waje, da kuma abin da ma yake baɗini na daga wasu tsare-tsare na systems da ke gudana a jikinka. Za ka fahimci cewa duk cikin kyautata sura da kyautata halittarka da Allah ya yi maka ɗin shine haka. Tun mutum bai ma san komai ba, yana gudan, yana maniyi, ya zama gudan jini, tsoka, haka Allah Maɗaukakin sarki ya dinga suranta halittan shi. Wallazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, haka Allah ya dinga halittan shi yana suranta shi a yadda yake so har ya fito da shi zuwa wannan duniya, ya mushi cikakkiyar kamala. Lallai akwai aya a bar lura ga ma'abota hankali a cikin wannan, ta yadda za a fahimci kuma za a san girman Allah Maɗaukakin sarki. Sannan Allah Maɗaukakin sarki bayan wannan yake cewa wa ilaihil masir, makoma ga Allah take.
Makoma ga Allah take shi kaɗai, kuma dole ne wannan komawan gare shi. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana ya halicci sammai da ƙasa saboda wata hikima kuma dan gaskiya, ba wai haka kurun ba. To halittar kuma da Allah ɗin ya yi na ɗan adam da suranta shi ɗin nan da ya yi, ba wai ya yi haka kurun ba ne saboda ya zo ya rayu a duniya haka kurun shi kenan ya mutu, babu hisabi, babu sakamako, babu wuta, babu aljanna. Hikimar Allah ba ta hukunta wannan. Hikimar Allah tana hukunta cewa wato tunda dai an ɗora nauyi, an aiko manzanni, an saukar da littattafa, to lallai akwai lokacin da za a zo a tada mutane bayan sun koma ga Allah, a zo a yi wa kowa bayanin aikin da ya yi, kowa kuma a sakanta mishi. Saboda haka wannan ƙalubale ne ga dukkan wani ɗan adam ya yi ƙoƙari ya lura cewa duka waɗannan ni'imomi na halitta da Allah ya mushi da ababe da Allah ya halitta na ayoyi manya-manya da muke gani a kodayaushe, su saman nan da ƙasan nan da mu kanmu halittan mu Allah ya yi ne saboda mu duba mu gani, don mu bi Allah da kaɗaitawa, kuma mu bi umarnin shi, mu bi manzan shi, don mu tsira a ranar gobe kiyama bayan mun koma gare shi. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ya'lamu ma fi samawati wal ardi wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Bayan da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci saman nan da ƙasan nan kuma ya halicce mu, to ba wai halittan kawai ba ne, sama da ƙasan, sammai da ƙasai, duk ya san abin da ke ciki na daga halittu da dukkan wani abu da ke gudana a ko da yaushe. Babu lokacin da za a ce wani abu ya faru a cikin sammai da ƙasai Allah bai sani ba. Sannan mu kanmu, wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, Allah Maɗaukakin Sarki yana sane da abubuwan da muke wato ɓoyewa da kuma waɗanda muke bayyanarwa. Babu yadda za a yi mu aikata wani aiki ko mu yi ko ma menene, ko da wani tunani ne kai a cikin zuciyarka a ɓoye ko kai abu a bayyane, to Allah Maɗaukakin Sarki yana sane da shi. Allah Maɗaukakin Sarki tun da ya riga ya yi halittan nan, to kuma dole ne, lizimtaccen abu ne ka tabbatar da cewa abin da ya riga ya halitta to fa a kewaye yake da shi, kuma yana da ilimi, cikakken ilimi a kan shi. Abin da ma kai baka sani ba, waɗanda surori ne na Allah Maɗaukakin Sarki, to duk ya shafe su da ilimi, komai da komai, babu abin da yake fakuwa gare shi. Wannan yana ƙara koyar da mu muraƙabar Allah Maɗaukakin Sarki, mu dinga halarto da girman Allah a kodayaushe. Mu sani cewa a duk lokacin da muke kuma kome muke aikata, Allah yana kallon mu. Shi ya sa ma Allah Maɗaukakin Sarki ya rufe ayar da cewa wallahu alimun bi zati sudur. Ba ma abin da ya kasance muke aikatawa a bayyana ko a ɓoye ba, abin da ma ke cikin ƙiraza, a cikin zukata, wanda babu wanda yake iya gani, to Allah Maɗaukakin Sarki ya san menene a cikin waɗannan wato ƙiraza namu. Shi ya sa a ranar gobe ƙiyama ma ake ce mana wa hussila ma fi sudur. A lokacin da aka bayyanar, aka tattara abubuwan da suke tattara a cikin ƙiraza, a cikin zukata, lallai wannan girma a rana ce mai girma kuma rana ce mai ban tsoro, kuma babu wani abu da zai ɓuya na daga ayyukan da mutane suka aikata. Bayan da Allah Maɗaukakin Sarki ya waɗannan shimfiɗa ɗin, wanda yake shimfiɗa ne na jawo hankali da cusawa jama'a jin tsoron Allah, duba da al'amura da ayyuka da Allah Maɗaukakin Sarki ya aikata waɗanda kuma ana ganin su a kodayaushe, to sai yake cewa alam ya'tikum naba'ul ladhina kafaru min qablu fadhaqu wabala amrihim wa lahum azabun alim. Ashe labarin kafurai da suka zo gabaninku bai zo gare ku ba? Irin kafuran nan lallai labarinsu ya zo mana. Wannan kaman istifhami ne na tabbatar da magana, tambaya ce amma da niyyar tabbatarwa. Wannan labari ya zo mana saboda wato ayoyi na Alƙur'ani sun zo mana akan al'ummomi da Allah ya aiko wa manzanni, daga baya aka halakar da waɗanda ba su yi imani ba, irin su mutanen Annabi Nuh alaihi salam, irin su mutanen Annabi Hudu, Annabi Salih, Annabi Lut, Annabi Shu'aib, da irin su Fir'auna da dai sauran al'ummomi waɗanda ma ba a ba mu labari ba. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari cewa ya aika annabawa da manzanni a cikin dukkan al'umma, suna kiransu zuwa ga bautan Allah da kaɗaita shi da kuma ƙaurace ma dukkan wani ɗagutu. Walaƙad ba'athna Fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Wasu an ba mu labarinsu, wasu kuma ba a ba mu labari ba. To amma labarai da yawa dai sun zo mana waɗanda yake sun ishe mu wa'azi kuma sun ishe mu zama abin lura. Irin waɗannan mutane da manzannin suka zo musu suka kafirce musu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su, sai ya zamana fadhaqu wa bala amrihim. Tun a nan duniya suka ɗanɗani wato sharrin abubuwan da suka aikata da kansu. A da gani suke bijirewa da kafircewa da ƙaryatawa ba komai ba ne. To sai abin ya zama akasin haka. Allah ya hukunta su tun a duniya, ya halakar da su. Wasu aka musu ruwan wuta, wasu aka ɗaga garin aka juya, wasu aka halakar da su a cikin ruwa, wasu aka yi musu tsawa aka halakar da su. Hakanan kowace da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da ita cikin waɗancan al'ummomi. Wannan shine fadhaqu wa bala amrihim a duniya kenan. Sannan kuma menene? Walahum azabun alim. A ranar gobe kiyama suna da wata irin azaba mai raɗaɗi a cikin wutar jahannama wadda Allah Maɗaukakin sarki ya tattala musu. Wannan ke nuna mana fito na fito da Allah da manzannin shi yana haifarwa da mutum wulaƙanta tun a duniya har zuwa ga lahira. Saboda haka sai mu kula, mu bi dokokin Allah, mu bi tsarin Allah, mu yi riko da addinin Allah. Idan mun yi haka to sai mu rabauta a wannan gida na duniya da kuma gidan lahira. Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu bayani akan dalilin da ya sa irin waɗannan mutane suka halaka kuma aka halakar da su suka yi asara. Yake cewa zalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat. Sun kasance wato manzanninsu suna zuwan musu da hujjoji da ayoyi bayyanannu. Dukkan wani annabi Allah Maɗaukakin sarki baya aiko shi haka kurin ya je ya yi kira, face sai Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa shi da ayoyi da mu'jizozi da alamomi da za su sanya mutane su samu yaƙini da sakankan cewa wannan mutum ba maƙaryaci ba ne, mutum ne wanda ya zo daga Allah. Saboda irin waɗannan hujjoji da ayoyi ba shi yiwuwa a ce mutum haka kurin ya same su. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da annabawan shi da hujjoji bayyanannu wadda ayoyin Alƙur'ani sun nuna mana. To amma su mutanen ya suka yi? Sai suka ce abasharun yahdunana. To yaushe za a yi a ce wai mutum irinmu shine zai zo ya ce zai shiryar da mu? Sun kasa ƙalubalantar hujjojin, amma kawai hujjarsu shine ya za a yi a ce mutum irinsu shine za a ce an aiko gare su, an yi musu wahayi. Sun kasa fahimtar cewa wato a matsayinsu na 'yan adam mutane, wanda ya fi dacewa ya zo gare su kuma su fahimce shi shine wanda suka sani kuma suna tare da shi kuma ya taso a cikinsu, sannan kuma mutum ne wanda yake wato daga cikin ma'abota falala waɗanda aka san mutanen kirki ne. Sun kasa fahimtar cewa wannan shine abin da zai fi musu sauƙi yadda za su fahimci wannan saƙon. Tunani suke cewa mala'iku za a aiko musu, alhali mala'iku ba irinsu ba ne, ko aljanu ne za a aiko musu, ko wata halittar ta daban wadda idan an aiko musu ma sai sun yi ƙorafi. To hikimar Allah ta nuna cewa wato irin kaɗin shine za a aiko maka kuma shine za ka fahimta, amma kawai su suka yi girman kai suka kangare, suke nunar da cewa ai ba zai yiwu ba a ce mutum irinsu shine wai zai zo a ce zai shiryar da su, ko kuma ya zo ya nuna ya fi su, ya ce ya fi su wani matsayi kuma yana ƙoƙarin waye musu wa'azi ya shiryar da su. To wannan shine abin da al'ummomi suka dinga faɗi. Al'umma Nabi sallallahu alaihi wasallam ma sun faɗi irin wannan, har suke gani cewa ma da dai ma an aiko saƙon ta hanyar wato wasu mutane ne masu daraja, wato 'yan gida babban gida, haka suke faɗi. Suke cewa wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Wai me yasa ba za a aiko wannan alqur'anin a saukar da shi akan wani mutum wanda yake mai daraja ba ne daga cikin garuruwan nan namu manya-manya, waɗanda yake su ne muka sani, su ne muka sani masu daraja. A nan gurin kun ga hasada ya shigo da kuma rashin sanin girman Allah da kuma rashin fahimtar manufofi da Allah Maɗaukakin sarki yake sa ya aiko manzannin shi. To wannan hujja dai lalatattiyar hujja ce kuma ba karɓaɓɓiya ba ce.
Saboda haka waɗannan mutane sai suka kafirce, fa kafaru, suka kafirce, wata wallau, sannan kuma suka juya baya daga barin imanin da ake kiransu zuwa gare shi, sannan kuma suka ƙaryata mu'ujizozi da ayoyi da annabawa da manzanni suka zo musu da shi. Wannan sai ya zamana shine sanadiyar halakar da su, saboda sun zo da babban laifi, kuma sun zo da laifi wanda yake ba su da wani uzuri, ba su da hujja. Allah Maɗaukakin sarki dama baya azabtar da mutane face sai ya aiko musu da annabi, sai ya nuna musu hanya ta ƙware, kuma ya nuna musu, an ba su uzuri, an yi, an yi, an yi, an yi, amma suka ƙi, da ƙarshe suka cancanci halakar Allah. Da ƙarshe ma akwai al'ummomin da su manzannin da kansu su ne suke fatan ma a halakar da su, saboda menene? Allah ya riga ya bayyana musu cewa daga cikin mutanen ba za su yi imani ba, kamar mutanen Annabi Nuhu. Aka ce mishi lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Daga cikin mutanenka babu wanda ma zai yi imani, saboda haka ka yi haƙuri, kada ka yi baƙin ciki akan abubuwan da suke aikatawa. Da ƙarshe ɗin kawai sai addu'a yake cewa rabbi la tadhar alal ardi min al kafirin dayyara. Ya Allah, kada ma ka bar wani wanda zai zauna a cikin wani gida haka kurin yana zaune a cikin wannan gari daga cikin kafirai, tunda dai ba masu imani ba ne. Da ƙarshe ma za su iya zuwa su halakar da ko kuma su kautar da waɗanda suka yi imani ne daga hanya ta ƙwarai. To haka abun ya kai, suka kafurce, suka juya baya. Sai Allah Maɗaukakin sarki kuma wastaghna Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa shi mawadaci ne, bai buƙatar wato wannan imanin nasu. Idan sun juya baya sun ƙi imani, to akwai da dama daga cikin bayin Allah waɗanda yake za su su yi imani ɗin kuma su yi ɗa'a. Domin menene? Wallahu ghaniyun hamid. Allah Maɗaukakin sarki mawadaci ne, ya wadata daga imanin waɗannan mutane, kuma kafircin da suka yi ba zai cutar da shi da komi ba, su ɗin su ne wannan kafircin zai cutar. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki hamid ne, shi wanda ake godewa ne a cikin abubuwa da yake faɗi da kuma ayyukan da yake aikatawa. Ko da kafirai sun ƙi godewa, to bayan Allah muminai zaɓaɓɓu suna godewa Allah a koda yaushe. Sala maɗaukakin sarki yake ba mu bayani akan wato kafiran Maka da sauran kafirai masu inkarin tashin kiyama da tayar da mutane daga kaburburansu. Yake cewa za'ama alladhina kafaru allan yub'athu. Kafirai sun yi zato kuma sun riya cewa har abada ba za a tashe su ba. Dukkan wa'azi da ake musu, ake ce musu akwai tashin kiyama inda za a tayar da kowa bayan ya riga ya rududduge ya zama turbaya, za a tayar da shi a ranar gobe kiyama domin kowa a yi mishi hisabi ya ga sakamakon shi. Kafirai suna ƙaryatawa, suna izgili, suna cewa zalika raj'un ba'id a idza mitna wa kunna turaban wa 'idama. Suke cewa idan muka mutu muka zama turbaya muka rududduge, sannan kuma a zo a ce za a sake tayar da mu, wannan kawai wani abu ne wanda yake mai nisa, wannan dawowa ne wanda ba zai yiwu ba. Suna cewa abu ne ma mai ban mamaki. Haka kafirai suke gani. To sai Allah Maɗaukakin sarki da suke wannan tunani sai yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam qul bala wa rabbi latub'athun, ka gaya musu cewa ina rantsuwa da Allah mahaliccina, wallahi sai an tayar da ku. Ku duba ku gani, saboda mu san gaskiya na cewa akwai tashin kiyama, sai da aka hada da rantsuwa aka kawo da harafi na ƙarfafa zance latub'athunna, ga nunun ɗin nan aka yi mata shadda aka mata ƙarfi. Dukkan waɗannan abubuwa ne da ake ƙarfafa zance da su bayan rantsuwan da aka yi. Saboda menene? Don a tabbatar da cewa sai an tashi mutane gabaki ɗaya, sai an tashi kafirai. Latub'athun, sai an tashe ku. Sannan kuma thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan wallahi za a baku labarin abin da kuka aikata, wa zalika ala Allah yasir. Wannan kuma abu ne mai sauƙi wurin Allah Maɗaukakin sarki. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ba da bayani akan a yi makafiran na raddi don su fahimci cewa tashin kiyama dole ne akwai shi, babu shakka a kai. To don haka fa'aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, kawai hanya ɗaya tilo ita ce ku yi imani da Allah da manzan shi da kuma wannan hasken da muka saukar, shine Alkur'ani mai girma. Duk wanda ya ba Alkur'ani ya bi haske da zai haskaka mishi dukkan wani duhu, ya haskaka mishi rayuwar shi, ba zai kasance cikin asara da barna ba. Wanda kuma bai yi haka ba, dukkan wata halaka ta tabbata a kan shi. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah maɗaukakin sarki mai ba da labari ne akan abubuwan da kuka kasance kuna aikatawa, ya san su. A wane lokaci ne za ku samu labarai da sakamako na abubuwan da kuka aikata? Allah yake cewa yawma yajma'ukum liyawmil jam', ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai tara ku ga baki ɗaya saboda wani irin taro da zai haɗa al'ummar farkon duniya da ƙarshe. Qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Lallai da na farko da na ƙarshe za a tara su zuwa ga wata haɗuwa ta wato rana sananne, shine ranar ƙiyama. Saboda haka rana ce da Allah zai tara halittu ga baki ɗaya. Wannan rana zalika yawmut taghabun, rana ce wadda hasara tana bayyana a wani ɓangare, samun babban rabo mara iyaka yana bayyana a wani ɓangare, a ɓangaren bayan Allah mumine na ƙwarai kenan. Su ko kafirai za su yi hasara. Kamar yadda a duniya wani lokaci akan yi kasuwanci kaga an cika kuɗi har ake kiran shi da suna ciniki na alghabun, ko ma'ana an sa kuɗi an ninninka, har ake cewa wannan ciniki bai inganta ba, wanda aka yi ma irin shi yana iya zuwa ya janye ya nemi haƙƙin shi. To a ranar ƙiyama haka nan mumine za su yi wa kafirai fintinkau, saboda su mumine suna cikin mafi ƙololuwar daraja cikin aljanna maɗaukakiyar daraja, su ko kafirai suna can ƙasan ƙasa na wuta cikin azabar Allah. Saboda haka ya kamata mutum ya lura. Wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan, amma duk wanda ya imani da Allah kuma ya aiki na ƙwarai, to Allah Maɗaukakin sarki yukaffir anhu sayyi'atihi, Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta mushi wato miyagun ayyukan da ya aikata. Bayan haka kuma wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, sannan kuma Allah nan zai shigar da shi aljanna waɗanda yake wato ƙoramu suna gudana a cikin wannan aljanna ɗin, wanda Allah ya tattale su domin bayin shi da suka kyautata ayyuka a duniya, kuma suna masu dawwama a cikin aljannan nan har abada. Zalikal fawzul azim, wannan shine babban rabo, babu wani rabo da ya kai wannan wanda ɗan adam zai iya samun shi. Bayan da muka saurari fassara akan waɗannan ayoyi, to akwai kuma fa'idoji da suke tattare da waɗannan ayoyi ɗin muhimmai da ya kamata mu sani. Abu na farko daga cikin ƙaddarar Allah da hukuntawar shi shine Allah Maɗaukakin sarki ya kasa bayan shi gida biyu. Daga ciki akwai mutanen ƙwarai, sannan kuma akwai mutanen banza waɗanda yake su ne shaƙiyai, 'yan wuta kenan. Allah ya tsare mu ya sanya mu cikin 'yan aljanna. Sannan daga cikin fa'idoji akwai abin da ya shafi cewa wato babban dalilin da zai sa mutum ya kasance ya samu tsira da rabauta a ranar gobe kiyama, to shine mutum ya dinga ƙoƙarin yin ayyuka na ƙwarai, sannan kuma ya dinga tuna cewa a ranar kiyama za a samu waɗanda za su yi hasara a cikin mutanen nan dai. Saboda haka mutum sai ya aiki na ƙwarai don ganin cewa ya kuɓuta ya barranta daga irin waɗannan mutane, ya samu kanshi cikin mutane da za su samu wato kuɓuta da tsira da babban rabo a ranar gobe kiyama. To anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin wannan lokacin nake mana fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من